G-Fresh, Allah ya maka albarka G-Fresh. G-Fresh, kai ba mazinaci bane G-Fresh. G-Fresh, idan ka tashi neman matanka sai dai ka bi ta hanyar aure, ka aure ta ta sunnan ma'aiki. G-Fresh, duniya ina yin ka. Ina mungun yin ka a rayuwana, ba za ka taɓa yin abin da za ka ɓata min rai ba wallahi. Kai ba mazinaci bane. Kai kuma baka ajiye mace dadiro sai dai in ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka G-Fresh, kawai ka toshe kunnen ka, sai sun jira wallahi. Ana hayya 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 ake yi a nan wajen wallahi, sai sun jira wallahi. Har ke ma sai kin jira wallahi. In dai akan G-Fresh wallahi sai kin jira wallahi sai.
Shekaran jiya na tutsiye mutane ma akan live, nace su gaya mini hujjoji guda uku da suke cewa wai ai bai kamata a bani aure ba, bai kamata aure ba. Dukkan waɗannan masu yin bidiyon, daga wanda ɗumame yake mai wahala sai wanda a rayuwar shi akwai mazan da na gani kuma da yawa ma ta wani gefe da suke da aure, wallahi tallahi kullum suna zuwa hotel su kamawa yan short time ɗaki, su je su gama markensu a hotel, su zo suna ɓaɓɓata rai. Ni ba mugun mutum bane in ba wai bani. Bari in gaya muku, wai na tutsiye mutane, kuna ji, akan live, har da malamai, wasu malamai na tutsiye su, nace a gaya mini hujjoji guda uku zuwa huɗu wanda ni bai cancanta a bani aure. Wallahi duk kame kame suke yi, wai eh ai saboda kana batsa a social media. Batsa banza, batsa banza, batsa wofi. I'm so caring to my wife, so caring to my family. Bana shaye-shaye, bana harkan buguwa, bana yawon gidan karuwai, bana harkan short time. Aure kawai nake yi. Yauwa, kuma in mace bata ci ɗauko hanyar ci min mutunci da niyya hallaka ni ba ma, ba zan taɓa sakinta ba.
Rana Allah ya ba mu zaman lafiya.
Ku tafa amarya don uban ku yan comment section. Ku tafa amarya, ku tafa amarya. Wannan yarinyar ita ce rayuwa ta yanzu. To dan ka bewar babanku, kuna ji yan comment section, kun ga wannan yarinyar, kun ga wannan maganar da ta yi. To dole wannan kai kai mota ma su miki wallahi na sai kai me ake so a siya. Amma dan Allah kar ki canja wannan maganar. Kada ki ga wata 3, wata 4, ki ga kina ƙara mulmulewa, saboda gidan aure, musamman irin gidana, gaskiya akwai kwanciyar hankali, akwai 'ya'yan itatuwa. Yauwa, wasu 'ya'yan itatuwa ma irin na gidan aljanna ne. So akwai su a gidana, akwai irin su inibi, su grapes, su menene, kin gane? Akwai abubuwa banda dama na san kin san ni a midiyan, kin sanya nake rayuwata. To na ƙara jaddada miki, na ƙara jaddada miki, na jaddada wa babanki, na jaddada wa a gidanku cewar ni fa wannan shine business ɗina, ba kuma zan taɓa canjawa ba wallahi.
Suka amince daga farko.
Kuma ki amince da ni, kuma amince wannan da ni, in kika duba kika saka mizanin hankali a cikin rayuwata ta midiya da rayuwata ta gaskiya, zaki ga bambanci. To shine ƙalubale, ƙalubale ya mana yawa mu maza, shi yasa saboda ku mata muke mutuwa a hanyar hustling da struggle. So da Allah muna da ikon mu auri huɗu, so ku mutunta mu. Allah ya ce ku mutunta mu. So duk wacce ta nuna ba za ta iya ba, ni aure nawa ne ga baki da kiyan nan magana?
Ban san.
Na aure a guda 60 ne.
masu kallon za su aure nawa kai?
To ko guda 60 ne Ko guda 60 ne, akwai namijin da ya auri 80.
Mata nawa ka aura ma?
Namiji yana da daman da zai iya ƙara aure, yana da wani auren.
Aure ne Aure ne tsakaninka da Sadiya da ka je gadon?
Namiji yana da daman a Za mu iya aure. Eh, ai ba wai gani na tai muna mun tumurmushe juna ba. A'a, ai tun kafin a auren na ta sani.
Yanzu ba ku zauna ba, bata ji daɗin zama tukunna.
A'a, kin gane ne, akwai waɗanda suke tare da ni.
Maryam ɗin ma da.
Bari in gaya miki, akwai Akwai waɗanda da suke
Ai suna kawance da Sadiya. Ba da kuna fita dinner da kai da Sadiyan da Maryam ɗin, duk hankalinta a kwance ba, daga baya ne take ganin kai mijinta ne, dan me yasa ba ta dinga ganin ka da wata?
To ai ba zai yiwu ke kuma kin san waye ni kafin in yi aure ki ba. Sai kuma na zo na aure ki. Ki kafin aure ki kin san waye ni, kin san layi na, kin san a haka nake. Kika yadda kika aure ni. Sai bayan auren kuma ki zo ki ce wai ba ki yadda in ci gaba da wannan rayuwar da nake ba. To ba ki san wallahi.
Ni haka ne, saboda ni ba maganin mutane ba shi zai kai ni aure ba. Ni ya yi aure ne tsakanina da Allah saboda in zauna in yi ibada. Kuma na yi alkawari duk abubuwan da suke faruwa zan ji in ki ji, in gani in ki gani.
IB Exclusive Media Concept.
To ji Alamin. A wannan da ba su kai 24 hours ba za a ce kana tare da tsohuwar matarka Maryam, ko kuma a ce tana gidanka.
Ba daidai ne.
Tana cikin gidanka, in less than 24 hours kuma sai ga ka kaya aure.
Mutane suna ganin ka na aure, yau ka yi aure, gobe ka yi saki. Amma baka tunanin mutane za su yi tunanin ka rabu da Maryam ne kuma ka auri Maryam? Lokacin da aka ganka, lokacin da matarka ta ce ta ganka a gadon Sadiya. Sadiya tana da miji, har muna ganin tana bidiyo da ciki ma, kamar tana da ciki ne ko me, akwai dai oga da ake ta oga oga. Yanzu idan amarya ta fito ta ce ba ta son rayuwarku da Sadiya Haruna, za ku rabu? Amarya, kun jima kuna soyayya ne ko kuma kwanan da ne soyayya aka yi kuka haɗu ma? To wani irin halayya ne nashi ya burge ki kika ji ya kamata ya zama mijinki? Kuma kina ganin G-Fresh miji ne na gari, duk duba da duk abubuwan da ake faɗa akan shi a social media da matan shi da tsofin matan shi zan ce da suke fitowa su ce wannan ta ce kaza, wancan ta ce kaza, amma duk bai hana ki auren shi ba. Akwai wani bidiyon da Sadiya Haruna ta yi wanda take cewa ita ta wa matarka Maryam kayan lefe. Ita ma wannan Maryam ita za ta mata? Amma mutane suna ganin ka saki tsohuwar matarka Maryam saboda ka auri wannan, maybe ta ce maka ba ta son.
Wai ya na ga idan ki yayi ja ne. Kin zo ne ki ya so ki kwakwafe.
Ko kuma baka da arzikin da zaka iya riƙe mata.
Bari in gyara.
To ke ma kina son ki dinga harkar media kamar yadda sauran matan su suka yi a baya? Ka ce ka yi bidiyo a gadon Sadiya Haruna, shi ya ɗaga hankalin matarka ta zo tana ta zage-zage a media. Kai yanzu idan wani ya zo ya yi bidiyo da matarka akan gadon ka, hankalinka zai kwanta? G-Fresh, an ce ka ce kowane state a Najeriya sai ka ga kayan aure. Fresh.
Eh.
Ba za a maganin ka ce ba za ka iya rabuwa da Sayyida Sadiya Haruna ba.
Ita ma ba ta iya rabuwa da ni ba.
Wannan maganar na amarya ne. Ita ma ba ta iya rabuwa da kai ba. Haka kuka yi da ita?
Haka muka yi, ba ma mun yi bane, inda za ta iya ita ma da ta yi.
Amarya, kin ji abin da ya faɗa, ke za ki iya zaman kishi da ita?